Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Ba. Wai meye masu fim ɗin nan suke ci ne suke ƙiba haka? Ba ga yarinyar nan ta yi ƙiba ba ne?
Ba wasa ba. Ni tausayi ma take bani cikin wanga fim.
Tausayi kuma ai sun karɓi kuɗinsu ai. Ba wani tausayi.
Assalamu alaikum. Na'am, na yini. Lafiya lau. Da sauƙi wallahi. A tana lafiya. Mun gode da taimakon da kai mana fa. Shikenan. Za ta ji ba damuwa. Sai an jima. Na'am? To me kuma za ka ce ba mun riga mun yi gaisuwa ba? Ka gani ban da lokaci yanzu. Ina wani abu ne, ban da lokacin sauraron ka yanzu. Ka ga sai an jima, ni ban da wannan lokacin. Sai an jima dan Allah, ina wani abu.
Da wa kike magana kike mishi tsawa a kan waya?
Kabir ne.
Yanzu Kabiru ɗin da kike gaya mishi baki da lokaci?
To Umma, mun riga mun yi gaisuwa, me kuma zai gaya mini?
Nabila, wai me yasa ke ba kya jin magana ne? Me yasa ba kya ji ne? Yanzu wannan yaron ne kike mishi tsawa lokacin da nake asibiti da baban ubanki ya ajiye ni a wajen. Ba wannan yaron muka gani ba? Ko ba shi zai biya min kuɗin asibiti ba? Amma kullum wai ke ba wani abu in ba wulakanci kike ma wannan yaron ba? Me yasa ba kya ji, Nabila? Amma ni na san dai aure ko kin so ko kin ki dole sai kin yi aure.
Ni gaskiya ba na aure.
Ai, ina faɗa ma kina bani ansa? Ina magana kina bani ansa? Allah kiyaye ni a cikin gidan nan, Nabila, kina ji ko? Ki kiyaye ni, wallahi tallahi zan saba miki a cikin gidan nan. Dan na baki ina kallon ki, shi yasa abin yi zai zama reni a tsakanin mu. Aure dai sai kin yi, kuma sai kin auri wannan yaron. Dan irin taimakon da wannan yaron ya mana a cikin gidan nan. Ki kiyaye ni, ki kiyaye ni Nabila, ina gaya miki.
Wani ya zan yi ne wai? Umma ta kasa fahimta. Na yi ƙoƙarin ba Kabir dama a zuciyata, amma abin ya gagara. Ni dan jin ba ta haƙuri. Umma! Umma! Umma, ki yi haƙuri. Umma!
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Ya gidan?
Lafiya lau.
Ya mutanen gida?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Na ga gidan kamar ba kowa, wai ina son gani. Ina mama?
Tana ciki tana bacci.
Tana bacci ko? To masha Allah. To shi kuma baba yana wurin aiki?
Mm, ya fita.
Masha Allah.
Na gode fa da taimakon da ka yi mana.
Ai ba sai kin ƙara godiya ba, kin gane. Kar ki damu. Dai yawa kai ne, kin gane ko?
To ai ban samu dama gode maka ba ne wallahi.
Ba komai. Kin gane, duk komai ya wuce. Kin ji ko? Kar ki damu. Masha Allah. Wow. Nabila, akwai wasu tambayoyi da nake son in miki kuma dan Allah ban son ki ɓoye mini, kin gane? Saboda da ni je asibiti, doctor yana gaya min cewa like ciwon ya daɗe yana damuwar mamanki, cewa har ya kai wannan matakin nan da har ta faɗi.
A'a.
Ba wai ba ki sani ba ne. Na san akwai matsala. Kin gane? Ita nake son ki gaya min. Kin gane? Ban son ki ɓoye min komai. Son nake gaya min gaskiya al'amari me ke tafiya, me ke faruwa. Dan na san doctor ba zai min ƙarya ba. Kuma na ga alamu.
Gidanmu ne.
Gidanku? Me yake faruwa a gidan naku?
Abubuwa da yawa.
Da yawa kuma?
Ƙwarai.
Da yawa fa? To, kamar me da me da me kenan?
Gaskiya gidanmu ba daɗi. Kullum cikin tashin hankali muke.
Subhanallah.
Da yanda umma na ta gaya min, wai babanmu bai da wani buri a rayuwa da ya wuce ya samu ɗa namiji.
Ɗa namiji? To.
Tun lokacin nan ne ta shiga matsala har ya kai ga yau.
So abin da nake son in tambaye ki a nan shine, kina ya taɓa haihuwar namiji ne? Mamanki ta taɓa haihuwar namiji?
A'a.
To kina da ƙanwa ko ya?
Ni ɗaya ta haifa. Bayan haihuwa ta aka ce ba za ta iya ƙara wani haihuwa ba saboda ba ta da isasshen lafiya da sauransu.
To shi yasa kawai dad ɗinku yake muku abin da ya ga dama.
Wulakanci ne yayi yawa.
So ai ita haihuwa ina ganin ta Allah ce. Akwai wanda ma sun nema ba su samu ba. Gashi shi kuma Allah ya bashi ke mace, ɗiya mace ma. Ai ɗaya wanda yake da ɗa ko ɗaya, duk wanda yake da 'ya'ya a duniyar nan to ya gode wa Allah, ba sai mutum ya tsaya wai yana zaɓa cewa shi namiji yake so ko mace ba da sauransu. To, amma wane irin abubuwa ne babanku yake muku haka?
Abubuwa iri-iri. Sai dai zan iya gaya maka kaɗan daga ciki. Akwai ranar da ke dawo gida ya ce a kawo masa abincin da zai ci. Umma na ta je ta ɗauko mai shinkafa da ta dafa ranar.
Sannu da zuwa.
Mama Nabila!
Na'am.
Zo nan. Tun da nake a gidan na taɓa ci abinci ba wake ba nama?
Wake ne ya ƙare a gida kuma naman mun yi baƙi ne.
Da ya ƙare wa kika gaya wa?
Ka yi haƙuri. Na gan to maman ko ban dafa maka abincin ba shi yasa na yi farin shinkafa. Na san ba ka so amma ka yi haƙuri.
To naman kuma fa?
Baƙi muka yi shi yasa naman ya ƙare, ka yi haƙuri. Yi haƙuri.
Sai kin yi abu sai ki ce in yi haƙuri, in yi haƙuri.
Ɗauki abinci na gabana. Ki ɗauke shi a gabana ma sam.
Ka yi haƙuri da ka yi haƙuri ka ci.
Ki ɗauke shi a gabana. Ɗauki abinci na gabana.
To na ji, ka yi haƙuri dai ka ci.
Ɗauki abinci na gabana. Aikin banza, aikin wofi.
Yanzu da abin da abban ki yake yi mana yana da kyau a cikin gidan nan.
Kai. Amma ku babanku wani irin mutum ne?
Da na sani. Sannan wata rana kuma ya ce ta goge mai kayan wanda zai sa ya fita.
Mama Nabila! Mama Nabila!
Na'am.
Wani irin iskanci ne wannan? Sai in kira ki sau uku to ba ki an samu a lokaci ba, me yake nufi da ni ne?
Ban ji ba ne, ka yi haƙuri.
Sai ya ki ce miki ji ba ne, me yake nufi da ban ji ba ne?
Ka yi haƙuri.
Me ma'ana ban ji ba ne?
To ka yi haƙuri.
Ina ka da ita ki goge mun?
Bari in ɗauko maka. Shine sai an ta masifa ma kafin a aiken mutum.
Aiki banza, aikin wofi. Kana ma sa ki aiki.
Ga kayan nan.
Wannan kayan kika goge mun?
Kayan da ka can goge maka kenan.
Wannan kika goge mun?
Shi kayan da ka can goge kenan.
Wannan aikin banza ba wannan zaki ba. Ba wannan zaki ba, me yake nufi da ni ne?
Haba dai, ba kayan da ka can goge maka kenan ba.
Shikenan, wuyan ki ya isa yanka, ina magana kina magana ko?
To me kake so in yi? Abin da ka ce in yi shine na yi.
Shi ne yake mun ga shi yake maka ni da gidanki ne.
Haba dai, kai baka gajiya da masifa ne?
Ni nake masifa ko?
Kullum kullum sai masifa.
Na san maganin ki, ina zuwa yanzu.
Allah ya baka haƙuri.
Ki zo nan. Zo gurin nan. Ki zo nan. Ita ki zo nan. Me ke nufi da ni ne? Aikin banza, aikin wofi. Ba na wani aiki. Ki riga masifa gida. Ni mijin ki ne, ni mai gidan ki ne. Aikin banza, aikin wofi. Mutum da gidan zama da wani sake aiki. Gidan ka uban ne ƙarfin kin a gidan nan. Aikin banza, aikin wofi kawai. Wani iskanci ne wannan.
Yi haƙuri, kin ji ko? To, ai baya ba wanda baya kuskure.
Ni kuma a wannan lokacin na yi kama bugunta gaskiya. Sai zan sa abin kunne ta sauraron waƙa saboda bakin ciki.
Aikin banza, aikin wofi. Ba da ma ce yi magana ni da gidana. Ki riga min musu. Me yake nufi da ni ne wai? Eh? Me yake nufi da ni ne?
Ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Sai ki ba ki taimaki ya aikin banza, aikin wofi, ina magana kina magana.
Ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ba zan ƙara ba.
Ba ki mun shiru ba ne?
Ka yi haƙuri.
Ki mun shiru.
Ka yi haƙuri dan Allah, ba kowa.
Ruwan zuma ne, wani zuba ruwan maɗaci ne, ‘yan uwa so ruwan zuma ne, wani zuba ruwan maɗaci ne, ‘yan uwa. Olólùfẹ́ mi, ṣo mọ̀ pé mo nífẹ̀ẹ́ rẹ? Olólùfẹ́ mi, don't let me keep us searching.
One, two for my baby. Olólùfẹ́ mi, ìfẹ́ mi. One, two, come close to me. I need you, girl, please save me. For my own girl, please love me. Hold my hands and say, say you be my lady. Say you be my lady. Your love dey drive me crazy. Together we can make it. Come close, my baby. It's you I'm calling.
Ruwan zuma ne, wani zuba ruwan maɗaci ne, ‘yan uwa so ruwan zuma ne, wani zuba ruwan maɗaci ne, ‘yan uwa. Olólùfẹ́ mi, ṣo mọ̀ pé mo nífẹ̀ẹ́ rẹ? Olólùfẹ́ mi, don't let me keep us searching.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, kin ji ko? Haƙuri zaki, kin ji ko? Yi haƙuri. Hmm?
Yi haƙuri, kin ji ko?
Abin da ya fi bani mamaki, akwai ranar da 'yar uwarsa ta zo. Ko ya ne, ko an gaya mata ne, ko dai ta lura da abubuwan da ke gida ne, ban sani ba. Ta zo ta samu ummana, ta yi mata tambayoyi da sauransu. Amma ta kasa magana, sai dai cewa mata babu komai. Kuma kullum muna cikin bakin ciki. Amma ta kasa cewa komai.
To amma Umar kina da ƙoƙari fa. Irin wannan abu na faruwa har a tambaye ta mace, 'ya mace fa, 'yar uwarta ta tambaye ta amma ta kasa gaya mata. Amma ni a sani na na ji ana cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Ai a wannan za ta iya mata bayani ko da za a samu mafita, amma take ɓoye irin wannan haka, ai dole ciwo ya ci ta har haka.
Ni ma na yi mamaki.
Yanzu a haka kuke rayuwa?
Sannan kuma ranar da muka gama jarabawa a makaranta, results ɗin mu ya fito. Na samu high mark a wannan lokacin kuma na yi farin ciki na dawo gida. Har na yi murna cewa kila wanga results zai sa babanmu ma ya ɗan so ni ko da ma kaɗan ne. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Nabila.
Na.
Ya.
Lafiya.
Ke kaɗai ce?
Eh.
Ina baba take?
Tana ciki.
To, ba ni ruwan sha ko? Yawwa, masha Allah.
Abba.
Na?
Na riga na karɓo result ɗin makarantar mu.
To, har ya fito?
Eh.
To, kawo in gani ko?
To shi. Gashi.
To, barka. Oh, alhamdulillah. Result ya yi kyau. Ya yi kyau sosai, alhamdulillah. Ina ma cewa wannan zai zama to namiji ne yake da wannan result ɗin. Da na yi mai abin da yake so. Na sa shi makaranta, na yi mai siye-siye, na yi mai komai abin da yake so. Na sai mai abubuwan da yake so. In fita da shi yawo, yi mai komai da komai abubuwan da yake so. Amma sakamakon cewa ke mace ne, ba zan iya yin irin wannan ba. Sai dai ku mata ƙarshen ku, kafin ku gidan miji. A gidan miji nan ma a kicin ne. Wa, amma gashi kin nuna 'ya'yanki nan gaba cewa ke ma kin yi karatu. Ko da yaushe mata, mata, mata.
Yin Allah ne ba yin kaina ba, ita haihuwa ka sani daga Allah ne.
Yi haƙuri, kin ji ko? Yi haƙuri. To shi, ai akwai mata lauyoyi, akwai mata da, to shi da yake da ke kamata ya ga cewa kin ƙoƙari kin zama wata babba. Akwai likitoci, akwai lauyoyi mata ko ina, amma shi kawai ya nuna karatunki na banza ne.
Wallahi.
Kuma a haka kuke zama.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke yanzu wani mataki, wani irin rayuwa kike libi, wani mataki kike ɗauka? Kin ka ɗauka?
Kawai idan mun dawo daga shago, zan fita in bar gida. Akwai inda nake zuwa ina shan iska. Amma manta da abubuwan da ke gida. Daga dare na yi kamar lokacin da zai dawo daga wurin aiki, ina saurin koma gida. Zan yi bacci da wuri saboda ina kan tashi in nafila. In roki Allah akan abubuwan da ke faruwa. Zan yi bacci da wuri saboda ina kan tashi in nafila. In roki Allah akan abubuwan da ke faruwa.
Wata rana kuma
Ke Nabila, na za ki haka da jaka baya?
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kima.